Na tashi garin sauri sai na bar ma wayar ba.
Baka?
Eh,
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa kowa da kowa barka da dawowa wannan shiri namu na gabatar da walima ƙarƙashin jagorancin babanmu, malaminmu, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, a Sheikh Muhammad, wato a Sheikh Abdulwahab Abdullah hafizahullah. Yanzu mun dawo, za mu ɗora da program ɗinmu. A kafin kunna abin magana, na ji malam ya bada umarni za a fara fito da abinci musamman ga mata a fara basu. Da haka muna program ana tilawa kuma ana jefa loma. Allah ya saka malam da alkhairi. A ci gaba da program ɗinmu, akwai ina son zan gabatar da shugaban wannan tafiya gaba ɗaya, ciyaman na ita wannan ƙungiya Rabitatu Ahlul Qur'an ta Najeriya gaba ɗayanta. Lokacin da muka fara program, yana can tare da tawaga wacce take ta ƙarshe. A matsayinsa na shugaba, sai aiki da irin abin da Allah ya bawa Annabi Lut, wattabi adbarahum. Idan aka ya tsaya sai da ya ga sun taho gaba ɗaya, shi yana baya, yana ya sa su a gaba. Ina son zan gabatar da shi ga shi babban malamin mu, dama dai ya san shi, shine a Alaran Magwani, a Malam Shu'aibu Shehu. In yana kusa sai ya shugaba dama zai ɗan yi jawabi kaɗan, daga nan shi kenan sai mu ɗora.
Assalamu alaikum. Shikenan ko? To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma abun koyi, shugaba kuma uba kuma kadimul Qur'an, ko in ce kadimul sunna gaba ɗaya, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da wata yan miliyan 1000 mu don mu huta. A masu girma kodinatocinmu da alƙalai da gwanaye da suka zo suka haskaka mana wannan waje, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan falala ce daga Rabbul Izzati, muna godiya. Sannan kuma wannan gida dama mu gidanmu ne, kuma duk abin da kuka ga ina yi a zamana na shugaba na ƙasa, a nan na dosana, wallahi a nan na dosana, don ba a san sirrin ba ne. Ina fatan Allah ya ƙara masa sutura da lafiya. Kuma ni ɗan gata ne, ba zan tsawaita ba. Assalamu alaikum.
To, gaba mu ta gaba, akwai alƙalai waɗanda suka jagoranci tace 'yan takara na wannan musabaka wacce aka fara tun daga ranar 29 ga wannan wata da muke ciki, wanda yake karewa yau, wanda ina jin ma har yanzu akwai ɗan ragowar 'yan takarar da muna komawa za a ƙarasa musu abin da ya rage insha Allah. Don haka zan ɗan gabatar da su a taƙaice. Akwai Gwani Mujahid Alasan Sa'idu Jos, na haka zai ɗan miƙe don a gan shi, ɗan babban malaminmu na Malam Alasan Sa'idu na Jos, to ɗa ne wajensa, Allah ya saka musu da alkhairi. To kaga yanda dama wato ainihin a walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu kenan. Da haka shi yasa muke son yaran mu su zama alarammomi domin su ta haihuwar Alaramma. Akwai kuma Gwani a Idris wanda ya zo daga Borno.
Kowa ya ji an ce Borno dama ya san gidan karatun Ƙur'ani ne. Sannan kuma akwai Abdulwahab Abdulhayi daga jihar Kwara, shi ma gwani ne na Alƙur'ani.
Nagari na kowa.
Nagari na kowa. Akwai kuma gwani Ismail wanda ya zo daga jihar Naija. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shi ma gwanin Alƙur'anin ne. Duk sun wato ainihin dukkanin su yan musabaka ne. Wannan tsarin na musabaka duk shi ya tatar da su. Akwai kuma gwani Ja'far Sabiu Kura Kano, wanda shi ne alƙalin da yake dan jama'a a wannan zama da aka yi na musabaka din. Waɗannan su ne alƙalan da suka jagoranci tace waɗannan 'yan takara, wanda da ba lokaci, amma da mun so mu ɗan babbawa wasu dukkaninsu su ɗan yi karatu abin da ya sawwaka da Alƙur'ani mai girma. Ya danganta da yadda muka ga lokaci zuwa gaba kaɗan. Yanzu wani ke yankarar da ni, akwai a gwana Fatima wacce ta zo daga Maiduguri, wadda ta yi karatu ɗazu. Akwai ɗanta ma wanda shi ma alarama ne, ashe tare suka zo, a mai suna Ibrahim Ali Abdulkarim. Ibrahim Ali Abdulkarim shi ma alarama ne, kuma ya yi musabaka har ba sai da ya zo na ɗaya wato ainihin a Najeriya izu 60 wacce aka yi a nan Kano shekaru 2 zuwa 3 da suka wuce a baya. A matsalar corona ta hana bai samu zuwa ƙasar Saudiya ba. Ina son da Allah zan ɗan bashi shi ma minti 1 2 sai ya karanta mana ma tayassara min alquran. Mahaifiyarsa gwanin Alqur'ani, shi ma gashi ya zama gwanin Alqur'ani.
Bari ya zauna.
In ya zauna sai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Allahu akbar. Wannan gwani Ibrahim Ali Abdulkarim ɗa ne wanda yake wajen ita gwana Fatima wacce ta karatu, da haka mamansa gwana, shi gwani ya taɓa yin na ɗaya a Najeriya izu 60 shekara 3 da ta wuce a nan Kano. A matsalar corona ce ta ɗan hana ma bai je can ta Saudiya ba. Shi wannan yi. هناك بعض الناس الذين أتوا، بعضهم لا يفهمون لغتنا، لغة هوسا. هذا هو إبراهيم ابن علي ابن عبد الكريم، هو ماهر بالقرآن وأمه ماهرة. هو الذي قدم القراءة الآن إن شاء الله. A ajandar mu ta gaba, a daidai lokacin da muke ƙoƙarin shigowa nan, akwai wani ɗan uwa wanda yake da'iya ne, wanda muna tare da shi, a Sheikh Bashir Ibrahim. Yana da ƙoƙari wajen wa'azin maguzawa da makamantansu. A lokacin da muke ƙoƙarin shigowa nan, akwai wata baiwar Allah wacce take sabuwar musulunta ne, sun zo nan wajen malam, to kuma ya ce ma a shigo har da ita. Don haka bata san ma komai na addini ba, yanzu ta shiga musuluncin, kuma aka zo aka gabatar da wannan karatuttuka a gabanta. Na tabbata wannan abin zai zama abin sha'awa ƙwarai. Da haka zan kira Sheikh Bashir Ibrahim domin ya ɗan faɗi 'yan kalmomi guda biyu wanda za su ja hankali yadda za waɗannan ɗalibai da baƙi da suka zo daga ƙasar nan Najeriya gaba ɗaya su ɗan fahimci wani abu. Na san insha Allah da zai faɗa. الآن سأنادي بشير ابن إبراهيم كي يلقي إلينا كلمة يسيرة. هو مدير لبعض اللجنة التي تقدم الدعوات في بعض أفق هذه الدولة. هو أتى بامرأة جديدة في الإسلام، قبلت الإسلام عن قريب ودخلت معنا وسمعت القرآن منا، وإن شاء الله سنسمع شيئا منه. الشيخ تقدم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل الله، 'yan uwa al'umma Alƙur'ani, a wannan walima da jagora kuma uba a wannan tafiya ya hana, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci a karo na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda wannan haɗuwa take mai albarka ƙarƙashin wannan shehin malami, kamar yadda Sheikh Hafiz yake faɗa, su waɗannan ƙungiyoyi da suke da'awa na ƙoƙarin shigar da addinin Musulunci wuraren da bai shiga ba, akwai gamammiyar ƙungiya ta da'awa zuwa ga addinin Musulunci ta ƙungiyoyi kimanin guda 63 waɗanda suke ƙarƙashin Imam Ahlus Sunna wal Jama'a a wannan jiha. Kuma kiran da za mu yi shi ne kira zuwa ga addinin Musulunci, to na masu Alƙur'anin ne. Don haka abin daɗi, abin sha'awa, lokacin da aka ce wannan baiwar Allah ta hau nan, shine ta shiga cikin addinin Kirista, kuma irin waɗannan zamantakewar da irin waɗannan abubuwan da ake a nan, da yawa sukan yi irin waɗannan abubuwan don su samar da nishaɗi.
To sai muka ga Allah ya taimake mu ga wani abu da yake nishaɗantar da mu na jin littafin Allah. Akwai buƙatar mu buɗe mata ƙirjinta da waɗannan karatuttuka na Alƙur'ani, kuma musamman daga bakin mata 'yan uwanta a matsayinta na mace. Wannan wata ni'ima ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana baki ɗaya. Sannan a ƙarshe, kirana ga ƙura, mu da mukan shiga lunguna don kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci, akwai wata matsala babba wanda makaranta Alƙur'ani, kamar kiran da malam ya yi, su ya kamata su yi ƙoƙari haɗuwa da masu da'awan don yanke waɗannan matsalolin. Babban matsalar shine akwai makaranta Alƙur'ani a gargajiyance waɗanda a yanzu sukan zama kamar wutar daji a irin wayannan wuraren. Na ce ina nufin Fuffukawa ko Sawawa ko Digawa ko duk wani suna da akan kira su. Wannan kalmar da na faɗa, na san yan uwa makaranta sun san Fuffukawa, sun san Digawa, sun san Sawawa, waɗanda kamar suna magana ne su makaranta ne na Alƙur'ani, kuma suna ganin babu abin da za a yi addini da shi sai Alƙur'ani. Don haka a wayannan wuraren da ake samun Kiristoci ko Maguzawa, gaskiya suna nan da yawa. Ko da sun kira su zuwa ga addinin Musulunci, za su nuna musu karatun Alƙur'ani ne, amma ba su san komai ba, su ba abin da suke karantawa sai Alƙur'ani. Don haka idan za a yi da'awa, makarancin Alƙur'ani wanda yake da'awar cewa ya haddace Alƙur'ani, ba wani abu da za a yi sai shi, idan ya ga ɗan uwansa mahaddacin Alƙur'ani, akwai sauƙin ya kiraye shi zuwa ga fahimtar gaskiya ya fahimta. Don haka akwai buƙatar a wannan haɗuwa ya zama an samu alaƙa da waɗancan ƙungiyoyi da suke yin da'awa a wayancan wuraren, domin haɗuwa da su waɗancan 'yan uwa waɗanda suka kauce ma hanya, a haɗa su da makaranta Alƙur'ani na gaskiya don su fahimtar da su Alƙur'ani, su ma fahimtar da su addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi da albarka a wannan haɗuwa baki ɗaya, kuma ya mayar da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari Sheikh Bashir Ibrahim da jawabansa masu fa'idantawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wato abinda malam yake so ya nuna, a ƙauyuka ba akwai matsala. Harkar karatun Alkur'ani da tajwidinsa da kalkala sugura da kubura da madda lazima da mukaffafa da musakkala, to da yawa fa ba a san su ba a ƙauyuka. To kaga ashe ƙalubale ne ga duk wanda ya iya karatun, shi ma ya san yadda zai kuma ya yada shi. A yanzu gaban mu ta gaba, zan gabatar da coordinators da suka zo daga jihohi daban-daban, ko da ta hanyar kiran sunayen jihohinsu ne saboda lokaci. Akwai coordinator na jihar Kano, in yana kusa zai miƙe don a gan shi. Coordinator wanda yake na Kano, ɗazu muka yi sallah da shi. Idan baya nan, coordinator na Kaduna, Kaduna coordinator kai ne? To, awa Mam Bashir. Akwai kuma coordinator na Abuja. Da masha Allah, gashi nan. Akwai kuma coordinator na Sokoto. Alaikum salam. Akwai kuma Zamfara. Aliyu ma. Ina mataimakinsa? Sai ka tashi. Na ganka. Zamfara kenan, sai kuma Nasarawa, jihar Nasarawa. Coordinator jihar Nasarawa yana kusa? Sai Plateau. Coordinator na Plateau. Yobe, coordinator na Yobe. Sai kuma Borno, coordinator daga Borno.
Shi Ibrahim, masha Allah. Sai kuma Bauchi, sai Niger, coordinator daga Niger, Osun, alaikum assalam wa rahmatullah. Sai Ebonyi, Ebonyi State, sai kuma Kwara, masha Allah, sai Adamawa, coordinator Adamawa. Akramakallah, waɗannan su ne coordinatoci da suka zo daga jihohi daban-daban wanda aka taru domin gabatar da wannan musabaka mai albarka. So ina ga yanzu mun zo ƙarshe, za mu rufe dai ajandar mu kenan. Ban san malam ko yana da wani abu da zai ce mana ba. To. To alhamdulillah, ajandar mu ta zo ƙarshe. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya sa albarka a wannan walima. Malam da ya haɗa wannan gagarumin aiki, Allah ya sa masa a mizanin kyawawan ayyukansa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Matsalolinsa Allah ya warware masa su, Allah ya ƙara riko da hannayensa. Kuma duk waɗannan jihohi da suka zo suka taru a wannan waje, muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan musabaka da aka yi, karatun Alƙur'anin da aka yi, Ubangiji Ta'ala ya ba mu ladansa. Kowa a cikin mu da bukatunsa zuci da baki, Allah ya biya mana. Halin da ƙasar mu take ciki na matsalolin tsaro a wasu ɓangarori, Ubangiji Ta'ala ya yaye mana. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Tsadar rayuwa da ƙarancin kuɗi da ake fama da shi, Allah ya yaye. Wahalar man fetur da dogayen layi da muke fama da shi, Allah ya yaye mana. Shugabanninmu Allah ya shirya mana su, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya kama hannunsu ya ɗora akan abin da zai zama rahama da hanana da tausayi a kanmu. Iyayenmu da malamanmu da sauran wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم، وأن تيسر لنا أمورنا كلها برحمتك يا أرحم الراحمين، وأن تقضي حوائجنا فإنك على قضائها قدير. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام، مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.